Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك، يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان، نور علينا، يا رمضان. يا رمضان، ليلك ونهارك، يا رمضان، بركة ورحمة، يا رمضان، ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
Ci gaba da karatunmu a cikin Suratul Baqara. Allah shi mana jagora, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa aljanna makomanmu in kiyama ta yi. Aya ta 178 muka kwana. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumul qisasu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Walakum fil qisasi hayatun.
ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
To, bismillahir rahmanir rahim. Wa qad zakara al-islam fi hadhihi al-aya. To, wa qad zukira al-islam, haqiqa an ambaci musulunci, fi hadhihi al-ayati jumlatan, cikin wacce aya ta laysal birr, an ambaci musulunci jumlatan, wato baki ɗaya. Wa ma ya'ti tafsilun lahu ila akhir sura, duk abin da zai zo baya yanzu wato ƙarin bayani ne ga abin da ya gabata har zuwa ƙarshen sura. Wa bada'a bit tafsili bi hukmil qisasi, ya fara da tafsili da hukuncin qisasi. Idh bihi yantazimu nizamul umma, don da shi tsarin al'umma ke tsaruwa. Wa ya'manu afraduha, guda gudanta su samu aminci da natsuwa. Wa yataqawwa bina al-mujtama, kuma gini na jama'a gaba ɗaya sai ya yi ƙarfi. Wa qala, sai Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku bayin Allah wayanda suka yi imani, kutiba alaikumul qisasu, an wajabta muku qisasi. Abinda ake qisasi al-mumasala, wato a daidaita kowa da kowa, fil qatala, wajen kashewa, wajen wanda aka kashe. Wanda ya kashe mutum a kashe shi, wanda ya kashe shi da sifa kaza a kashe shi da wannan sifa. Wasafa, da kuma sifantawa, fi al-hurriya, wajen zama ɗa, idan ɗa ya kashe ɗa za a kashe shi. Wal islam, da musulunci, idan musulmi ya kashe musulmi za a kashe shi, wa gairihi ma, da waninsu. Wa tajuzul mumasalatu fi'lan, ya zama ya halitta a yi kisasi ga aiki, bi an yuqtalal qatilu bi mithli ma qatala, shine a kashe wanda ya kashe da irin duk abin da ya amfani da shi wajen kashe wani, to shi ma a yi amfani da wannan a kashe shi. Har ko da kama shi ya ɗaura mai duci ya kaɗa shi ruwa ya mace, to shi ma a kama shi a ɗaura mai duci a kaɗa shi ruwa ya mace. Kowa dai wato sifa wanda ya yi a yi mai haka. Alhurru, wanda a ɗa, yuqtalu bil hurri, ana kashe shi in ya kashe ɗa, amma wala yuqtalu bil abdi, idan ɗa ya kashe bawa to ba a kashe shi. Wal abdu bil abdi, bawa in ya kashe bawa shi ma ana kashe shi. Wal untha bil untha, idan mace ta kashe mace ita ma ana kashe ta. Amma wa bayyanat sunna, sunnar annabi ta bayyana alaihi salatu wassalam, anna dhakara yuqtalu biha, namiji in ya kashe mace shi ma ana kashe shi. Idan namiji ya kashe mace shi ma ya halitta a kashe shi. Wa qad amara annabi sallallahu alaihi wasallam bi raddin ra'si yahudi, annabi ya ba da umarni a tarɗe kan wani Bayahudi baina hajaraini, tsakanin duwatsu biyu, li raddihi ra'sa jariyati, Don ya tarbe, ya aza kan wata boya ga duci, ya ɗauko wani duci ya buga kanta ya tarbe. Aka tambaye ta, tana ɗaukar rai, wa kashe ki, wane na? Bata ce komi ba. Wane na? Bata ce komi ba, ta iya magana. Sai da aka kai ga Bayahudin da ya kashe ta, wane na ya kashe shi? Sai ta motsa kai, ta gyangyaɗa, ta ce, eh, shi na. To sai Annabi ya ce a kamo shi. An ka kamo shi, shi ma an ka aza kai ne ga duci guda, an ka ɗauki duci guda an ka tarde shi. Kun ga namiji na ya kashe mace kenan, in namiji ya kashe mace, shi ma ana kashe shi, kuma da sifa wanda ya kashe da ita, da ita za a kashe shi. Wa annahu tu'tabaru mumasalatu fid din, ana lura da kama ga addini, wato ba a gane wanga yayi kama da wanga sai in duk addinin musulunci suka yi. Wala yuqtalu muslimun walau abdan bi kahirin, ba a kashe musulmi in ya kashe kahiri, walau abdan, ko bawa ne ya kashe kahiri, walau hurran, ko kahirin ɗa ne, don bawa ko bawa na a wajen shari'ar Allah to ba ɗaya yake da abin nan, da wanda a ɗa amma kahiri, ba ɗaya suke ba. Allah ya ce ba su zama daidai, la yastawi ashabul nari wa ashabul janna. Saboda haka ashabul jannati humul faizun. Saboda haka ba su zama ɗai, ba guda suke ba, inji Qur'ani. Wa man ufiya lahu, wanda an kai ma rangwame, min qatilin, cikin wanda sun kai kisan kai, lalle yayi kisan kai, amma ƴan uwan wanda an kawa kisan sun yi rangwame, min dami akhihi, aka yaye mai daga jinin ɗan uwa ne, al maqtul shay'un, an ka rage mai wani abu, bi an turikal qisasu bil afwi an ba'dihi, an ka ce ba za a yi mai kisasi ba saboda wani daga cikin ƴan uwa ya yi rangwame. Wa bil afwi, wato da yin rangwame, min ba'di warasa, ga wasu cikin masu gado. Wa bi dhikri akhihi taladdufan, da ya ce abin nan wanda an kawa rangwame, min akhihi shay'un. Ashe faɗa, kwai faɗa da mutum yana musulmi kana musulmi, har shedan ya shigo ciki, wani ya kashe wani, bai sai daga ɗan uwa ne ba. Har yanzu yana nan al-muslimu akhul muslim, har yanzu suna nan ƴan uwan juna. Ba a cewa shi da yayi wannan ba a koma shiri da shi. A'a, ai sharri na na shedan. Saboda haka ya ce ga ambaton cewa ɗan uwa ne, taladdufun min Allah, akwai tausayawa daga Allah, da'in ila afwi, wanda ka sa su yi rangwame. Tun da ɗan uwanka na, ɗan uwa ne na ya kashe shi, to kaga kana iya rangwame, kada a yi a rasa biyu gaba ɗaya, sai a yi rangwame a rasa guda, tun da shi ya riga ya te a bawan gada addare ne. Wa idana bi anna al-qatala la yaqdaru ukhuwatal iman, kuma sanarwa ce cewa wato tsakanin musulmi da musulmi in sun kai faɗa wani ya kashe wani, to wannan kashewar bata yanke ukhuwatal imani, yan uwantaka ta imani ba. Wa man abin na, wa man ufiya lahu min akhihi, wa man mubtada shartiyya aw mubtada mawsula. Wal khabru, wato khabru mubtada, wattiba'u, wanda an kai ma rangwame to a bi shi bashi. Ai fa alal afi ittiba'u liqatil, wanda ya rangwame to sai ya bi bashi ga wanda ya kashe, wanda ya yi kisa. Bil afwi anhu, wato ittiba'u liqatil, ya bi wanda ya yi kisan, bil afwi anhu, da ya rangwame da ya mai, ya bi shi bashi, bil ma'ruf, yadda shari'a ta ce. Bi an yudalibahu bid diya, ya nemi ya bashi diya, ya mai rangwame, ba za a kashe shi ba. To amma kuma a sa lokaci shi ko ya biya diya, bila unfin, babu tsanantawa. Wa tartibul ittiba, jera wato bi, aka ce fattiba'u, ya ce to alal afwi, bayan an ce an yi rangwame, wa man ufiya, an ce an yi rangwame suwa, kuma sai an ka ce abin nan ya ba da diya, a bi shi bashi, yufidu annal wajiba ahaduhuma, wannan ya ba da fa'ida kenan, ko dai kisasi ko diya, gudan su a wajibi. Wa huwa ahadu qawlai Shafi'i, ɗaya kenan daga cikin maganganun Shafi'i. Wal qawlu sani, magana ta biyu ta Shafi'i, annal wajiba al qisasu, wato kisasi a wajibi ba diya ba. Wa diyatu badalun minhu, diya badalin bashi na, badalin kisasi na, ba ai kisasi ba an shi diya. Walau afa wa lam yusammiha fala shay'a alai. Da mutum ya yi rangwame kamar wanda 'yan Najeriya kai yanzu, a wani direba ko wani mai mashin ya buge mai dan uwa ya mutu, an ka ta wajen 'yan sanda sai ya ce ya yahe. To in ya wannan yahe wata Ya ce ya yahe, bai ambaci a bashi diya ba, to fala shay'a alaihi, babu komi da za a bashi, kuma yahewa ta yi. Wa alaihi Maliku, kuma akan wannan Maliki yake, wa rujjiha, kuma wannan magana ita an karin jiya ita ta yi kyau. Idan mutum ya ce ya yahe bai ambaci diya ba, to yahiyar ta yi. Wa ala qatil ada'u diya, wanda kuma a yayi kisan, to ya ba da diya ilaihi, zuwa ga ƴan uwan wanda ya kashe, ai ilal abi, zuwa ga wannan da ya mai rangwame sai ya bashi diya, wa huwal warisu, shine mai gado, ya bashi diya bi ihsanin, da kyautatawa, bila maɗalin, babu jinkiri, wala bakhasin, babu ragewa kuma. Zalikal hukumul mazkur, wannan hukunci da aka ambata, min jawazi qisasi, na halaccin yin qisasi, wal afwa anhu, da kuma halaccin yi mai rangwame, ala gairi diyatin, ba tare da diya ba, aw alaiha, ko shi rangwame ya ce kuma a bashi diya. Wannan duka takhfifan, sauƙaƙawa ne, tashilun min rabbikum, sauƙaƙawa na daga ubangijin ku, alaikum, zuwa gare ku, da bai ce a kashe ba, ya ce ana iya rangwame. Wa rahmatun bikum, kuma rahama ce ta Allah, haisu wasa fi zalika, lokacin da ya ba da abin nan rangwame mai faɗi cikin wannan. Walam yahtim wahidan minhuma, bai wajabta guda ya ce diya za a mai, ko akwai ta ko babu ta sai an bido ta. Bai kuma ce kisasi za a yi, duk wanda za a yi sai an kashe wannan mutum ne, bai ce haka nan ba, ya ce dai a yi guda. To kun ga bai ba wannan wato wani rangwame ne na Allah subhanahu wataala, bai wajabta guda ba, kama hatama alal yahudil qisas, kama daga Yahudawa, duk wanda ya kashe wani ga dokar Yahudawa, wato doka Attaura, ko kashe wani in dai akwai shi da kashe shi za a yi, ba a sako dari gare shi, babu diya. Wa alal nasara addiya, su ko nasara ga dokar su ta Injila, ko kashe wani diya zai biya, ba a kashe shi. To shi Qur'ani sai ya haɗa biyu ɗin duka don abin nan, don nuna isa ta a kansu. Wa man i'tada, ai wanda ya ƙetare iyaka, ai zalama al-qatila, ya zalunci wanda ya kashe mai dan uwa, bi an qatalahu, ya tare shi daji ya kashe shi. Dan uwa ne an ka kashe, an kai rangwame, yan uwa sun ka taho an ka ce ai mai rangwame, shi ko wani guda ce shi bai ba, sai ya tari wannan da ya yi kisan dan uwansu, ya tare daji ya kashe shi. Ba'da zalika al, bayan yan uwa sun ce sun yi rangwame, to falahu azabun alimun, shi wannan da ya ƙetare iyaka ya kasai yana da azaba mai radadi, don in an samu shaida shi ya kashe, kashe shi za a yi shi ma. Shine azaban alimun, ay mu'limun, mai radadi, fil akhirah, ranar lahira, bin nari, da wuta, aw fid dunya, ko kuma nan duniya yana da azaba mai radadi, bil qatl, shi ma a kashe shi wanda ya kashe shi. Kisasin nan da kun ji an ce a yi shi don a zanna lahiya an ka kawo shi. Ita shari'a musulunci duk inda an ka saurare ta, to za a zanna lahiya. Walakum fil qisasi hayatun, kuna da rayuwa cikin kisasi, ai baqa'un azimun, kuna da tabbata mai girma, fi hadal jinsi, ga wannan jinsi na kisasi akwai nau'in min al-hayati azimun, akwai nau'i babba na rayuwa ga kisasi. Don kwasan in ya kashe ana kashe shi, to bai yadda ya kashe, don ya san kashe shi za a yi. Saboda haka zai san wanda zai yi. Akwai nau'i babba, la yablughu al-wasf, babu wata sifa da ka iya kai iyaka ta yi. Li'anna fihi salamatu min al-fitani, don in kowa ya san in ya kashe ana kashe shi, to akwai salamatu min al-fitani, akwai tsira daga fitina. Ya ulul albabi, ya ma'abuta hankula, zawul uquli, wa'anda adda hankula, wa'anda allahiya. Li'anna al-qatila idza alima annahu yuqtal, domin mai kashe mutane in ya san an ka kama shi kashe shi aka, irtada, zai tsawatu. Fa ahya bi nafsihi, fa ahya nafsahu, ya rayar da rai ne. Wa man arada qatalahu, kuma ya rayar da wanda ya so ya kashe. Fa shuri'a al-qisasu, an shar'anta qisasi, la'allakum tattaquna qatala, don ku kare kanku daga kisa, makhafatal qawli, don kuna tsoron a yi muku kisasi. Ko wasan in yayi ana mai, to ba zai yi ba. Abin da yasa kuka ganin wasu abubuwa yanzu, saboda ya gani ya kai in yayi ba a yi mai, shi yasa ya kai. Inda ya san wanda yayi ana mai haka nan, wani abu ko an ce yayi shi ko kuɗi an ka bashi bai yi. Wa ba'da bayanin kisasi, bayan bayanin kisasi, zakara ta'ala alwasiyata fil mali, Allah ya ambaci wasiya ga sha'anin dukiya, wa hukmuha, kuma ya ambaci hukuncinta. Li'anna al-mala idza lam yantazim fil afradi, domin dukiya idan bata tsaru tsari na ƙwarai ga jama'a guda guda ba, fala yantazimu nizamul umma, to tsarin al'umma bai daidaituwa. Idan wasu su ɗaya adda kuɗi, su ɗaya ka ci, sauran jama'a ba su ci, to ko da an so tsari ya zama daidai, bai zama daidai. Saboda haka shari'a Ta tsara yadda za a yi da dukiya in an same ta domin a samu a zanna lahiya, kowa da kowa ya zanna lahiya. Faqala kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut.
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين.
To kutiba alaikum, an wajabta gare ku, wato an farlanta muku, idza hadara ahadakum al-maut, in mutuwa ta halarci ɗayan, wato abin da aka ni halarta mutuwa, alamominta, asbabu dalilanta, ayi abin au alamatu wa alamominta, kal amrad shadida, kamar inda an kaga ciruta mai tsanani ta dabaibaye mutum, wal jirahatu, ko da raununuka, allati yuzannu minha al mautu adatan, mutum ya tayi jihadi ya dawo ko ya samu hadarin mota, a raununukan da ya samu ga al'ada wanda an ka saba gani da waya mutum shi irin su ya warke. To kun ga alamomin mutuwa sun sauko gare kenan. To a yi mai, a tuna mai yayi wasiya, in taraka khairan, in ya bar dukiya, to alwasiyatu, yayi wasiya, marfu'un bi kutiba, kutibal wasiyatu, an wajabta wasiya ga wanda duk mutuwa ta zo mai, aw ala annahu na'ibu fa'ilin, ko kuma ya zama wato alwasiyatu na'ibul fa'il muta'alliqun bi idza, ai in kana zarfiya, idan idza ta zama zarfiya, wato zarfu abin da na zaman, abin nan makada tsintsa. Wa taqdiru kalami, kaddara magana sai a ce kutiba alaikum alwasiyatu idza hadara ahadakum almaut, an wajabta wasiya gare ku idan ɗayan ku ya halarci mutuwa ta halarci ɗayan ku, ai hudurar mauti, wato halarta mutuwa ya wajabta wasiya. Wa dalun ala jawabiha, kuma alwasiyatu dalun ala jawabi abin nan ashart, wato in kana shardiya, dalun ala jawabi shardi in kana shardiya. Wa huwa aidan jawabu inna, ai falyusi, idan mutuwa ta zo mai ya bar dukiya da yawa, falyusi, to yayi wasiya. Wasiyan nan dori uwaye ba su da gado, saboda haka ana yi musu wasiya domin ba su da gado inda an ka hito. To in za a yi wasiya, sai a yi wasiya lil walidaini, ga uwaye guda biyu, wal aqrabina, da makusanta, bil ma'ruf, yadda shari'a ta ce, tunda ba su da gado da aka kibi ayar gado ba ta zo ta faɗi masu gado ba. To sai a abin nan a wajabta mu duk wanda zai mutuwa an wajabta mai yayi wasiya walil walidaini wal aqrabina, ga mahaifa ne da makusantan mahaifa ne, bil ma'ruf, yadda shari'a ta ce, ai bil adali, bi Allah yudi ba'dan wa yamna ba'dan akhar, kai ya zan yan uwan da aka ce aqrabina, wanda aka ce a ba, kai ya ce a ba wani ya hana ma wani, sai ya jera musu ne su duka duk sai ya ba su wasiya. Wala yufaddilu ganiya aw al-faqira, kai ya fifita mai kuɗi ya bashi da yawa, ya ce a bashi da yawa, kai ya fifita talaka ya ce a bashi da yawa. Kusan wani lokaci wani ya yi ganin a ba mai kuɗi da yawa don shi ka taimako ne, to yanzu ma shi ma bari ya taimakai. Wani ya yi ganin talaka don shi an bai da abinci, sai ce to a bashi da yawa. To duka shari'a ta ture wannan, ta mai sai a daidaita da yadda ya kamata bil ma'ruf. Haqqan masdar mu'akkad li madmun al-jumlati qablahu. Haqqan, wato wajibi na alal muttaqina, ga masu takawa su yi, alal muttaqina Allah, ga masu tsoron Allah, ba da wasiya wajibi na. Wa hadha wujubul wasiyatu, wa hadha, wannan ay wujubul wasiya, wajibcin wasiya, mansukhun, an shahi shi, saboda can da babu ayar gado sai aka ce to wasiya ita an ka wajabta. To yanzu da ayar gado ta sauka, to ita wajabcin wasiya mansukhun, an shahi ta bi ayatul mirath, saboda ayar gado da ta zo. Wa bi wasiya, wa bi hadisi, da kuma hadisin da ya ce la wasiyatu lil warisin, wanda dukka gado to ba a yi mai wasiya, ba a yi ma wanda ka gado, ba a yi mai wasiya, sai dai a yi wasiya ga wanda bai gado. Shi mai gado Allah subhanahu wata'ala ya ba shi haƙƙi ne, to wannan haƙƙin shi za a ba shi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha qad a'ada kulli dhi haqqin haqqahu.
Hakika Allah ya ba kowane mai haƙƙi haƙƙi ne. Ala, ku saurara, la wasiyata lil warisi, duk wanda adda gado, shari'a ta faɗi abin da za a bashi ga gado, to bashi ba a yi mai wasiya. Wa qala Albani hadisun sahihun. Faman baddalahu.
فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه، إن الله سميع عليم.
To ita wasiyar nan da an ka ce a yi, to wasiya, to wanda ya canza wasiyar, faman baddala, wanda ya canza wasiyar, ai al-isa, yin wasiyar, min shahidin, kamar shaidar da aka sa sai ya canza ta, aw wasiyan, ko kuma wanda an ka ba wakilcin wasiyar sai ya canza ta, da gangan ya canza wasiyar, ba da ma sami'ahu, bayan ya ji ta, ai alimahu, ya san shaidar, to fa inna ma ithmuhu, dama zunubi ne, al-isa al-mubaddal, wasiyar nan da aka canza, to zunubin ta ya tabbata alal ladina yubaddilunahu, ga wannan da ya canza wasiyar, shi adda zunubi. Wanda ya yi wasiya in dai bai saba ma shari'a ba, ba ya da laifi. Wanda duk ya canza ta bayan mai ita ya yi ta, to shi adda laifi. Fi iqamatu zahir maqama al-mudmir. Inna Allaha sami'un li qawli musi, lalle Allah yana jin magana mai yin wasiyar, alimun bi halil wasi, kuma masani na da halin wanda an ka ba wasiyar, wa mujazin alaihi, don haka zai saka ma kowannen su da abin da ya aikata. Ya Allah, ya Sami'u, ya Alim, ka taimaka mana, ka gafarta mana zunubanmu, ka ƙara mana imani, ka ƙara mana tsoronka, ka sa mai ƙarshe mai kyau da albarkar sunayenka, ya Sami'u, ya Alim. Wa man khafa min musin janafa.
فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
To, fa man khafa min musin, wanda ya ji tsoro daga mai yawan wasiyar, wato min musin mukhaffafan wa muthaqalan, wato wanda ya ji shi wanda ya yi wasiyar, to wanda ya kira don ya bashi wasiyar, da ya faɗa mai wasiyar sai ya ji tsoron janafan, karkata ga shi, mailan anil haqqi, karkata ga gaskiya, ai wato haɗa yadda ya ji ya ce a ba da wasiyar nan, sai ya ji akwai karkata ga gaskiya daɗa, amma bisa kuskure na, au isman, ko kuma ya ji yana da karkata, ya bar gaskiya amma da gangan, bi an ta'ammada zalika, da gangan ne, bi ziyadati ala thulusi, yayi wasiya da abin da ya wuce kashi guda cikin uku na dukiya ta da gangan, aw takhsis ganiyin masalan, ko ya keɓe wani mai kuɗi cikin su yayi mai wasiya saboda kila gudunmuwar da yayi bashi sadda bai da lahiya. To wannan da an ka kira an ka bashi wasiyan nan da adda zalunci cikinta, zaluncin ganganci ko na abin nan ko na kuskure, fa aslaha bainahum, sai ya sulhu tsakanin su, bainal musi wal musa lahu, tsakanin wanda ya wasiya da wanda aka wa wasiya, yayi musu nasiha bil amri bil adli, ya umarce su yi adalci. To fala isma alaihi zalika, bai da zunubi ga wannan. Ba a cewa ai ya hana alheri, bai hana alheri ba, wato shiryawa ya yi alheri, don abin da an kai da rashin gaskiya ba a ce mai alheri, abin da an kai na gaskiya shi a alheri. Saboda haka fala isma alaihi, babu zunubi ga mai sulhu. Inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai rahama, lil mu'minina, ga mu'minai, fi ma akhada'u fihi, ga abin da suka yi kuskure ciki ne, bi niyyatul islah. Dan da yawa mutum na tawa da niyyatul islah, niyyar gyara, sai shi banna. To wanda yayi banna da niyyar gyara, to ba shi da laifi, amma wanda yayi banna da gangan, to shi adda laifi. Ka gafarta mana ya Allah, ya gafurur rahim, ka gafarta mana dukkan zunubanmu, ka sa aljanna makomanmu. Summa shara'a ta'ala fi bayani ahkami anwa'il ibadatil badaniyya. Sannan Allah ta'ala ya shiga a cikin bayanin hukunce-hukunce na ibada ta jiki. Wa qaddama fi abin nan, wa qaddama fi ma yati as-sawm, ya gabatar da azumi cikin abin da zai zo cikin wasiya ta, ya gabatar da azumi.
Ibadatun fardiyya, shi azumi ibada ta da mutum guda guda aka yi ne, kowa shi ka ɗaukar nashi har shi kai, ba kamar sallah ba da take ibadatun jima'i, ibada ce ta taro, liman guda ya shiga gaba kowa ya bi shi. Shi azumi kowa shi ka ɗaukar nashi, in an jima shi ka ajewa. Wa amatu fi jami'i shara'i samawiyya, kuma shi azumi dama da dadde ne, ya haɗa dukkan shari'o'in da Allah ya saukar daga sama suna azumi. Wa innahu, shi azumi, ya kasiru shahawa, yana kalle sha'awa, kama kala alaihi salatu wassalam, kama wanda maza Allah ya ce: ya mashar shababi, ya jama'an matasa, man istata'a minkum alba'ata, duk wanda ya samu abin ya aure cikin ku da abin da zai ciyar da matar da zai aura, shi aka ce ma ba'a. To kwa samu waɗanga abubuwa biyu, falyatazawwaj, ya yi aure. Ba shari'a ba za ta umarce ka da yin aure ba sai ka cika sharaɗin nan da Annabi ya faɗa na alba'a, wato sai in kana samun abin aure da wurin zama, kana samun abin da za ka iya ci shi ta. Wanda duk bai iya ci da mace, ko ya yi aure ana raba shi da ita, ko ya yi aure ana raba shi da ita. Da ta kai ƙara ta tabbatar ma alƙali bai bani abinci, alƙali ya bincika ya tabbatar da bai basuwa, to in shina da, sai alƙali ya umarta ya basuwa. Idan alƙali ya tabbatar da bai da, ita kuma ba ta iya hankuri, to sai alƙali ya ce ba ta takarda. Don laihi da wurinka yake, kuma ba a baka kodari, baka cewa to a yi min wani, kai abba ka da laihi, kai abba ka da gaskiya. Don haka takarda ɗaya za ka bata sai a raba. To duk wanda ya samu abin da zai yi aure da abin da zai ci shi ta, yana da inda zai sa ta, to falyatazawwaj, to yayi aure. Fa innahu aghaddu lil basar, shi aure ya yi rintsewa ga ido, ya yi kama wato mutuncin mutum. Wa ahfadu lil farji, ya yi tsarewa ga farjin mutum. Wa man lam yastati, wanda ko ya buga ya buga bai samu alba'a ba, bai samu kuɗin aure ba balle ciyarwa, to fa alaihi bisawm, ya ci gaba da ɗauka azumi kullum kullum. Fa innahu lahu wija'un, shi azumi yana yanke sha'awa. Abinda aka so sha'awa ce ta yanke don kar ta kaɗa shi ga haɗari, to ya riƙa ɗauka azumi kullum kullum. Ai an ce alba'a wato mu'unun nikahi, wato lalurorin aure duka, a ci da sha bayan wurin zama da sadaki. Wal wija'u ai qadi'un lishahawa, azumi yana yanke sha'awa. Shi yasa Annabi ka umarnin matasa da azumi. Matasan dori ba irin na yanzu na ba. Yanzu matasan yanzu ga su da sha'awa, ba su ɗaukan matakin yanke sha'awa. Shi yasa abubuwan tsoro ka ta aukuwa ga matasa yanzu. Abubuwan sha'awa na da yawa, amma abubuwan yanke sha'awa kuma ba a amfani da su ba. Shi yasa matasa ka ta wahala da yawa, sai ka ga matashi ya haukace don bai aure ba. Da yawa sai ka ga ya haukace. Wani matashi da ya kai lokacin da ya kaso aure, in ba a mai aure ba haukace ya zai, amma ka a kai shi kwari a yi mai aure ne. Sannan akwai wani ciwo wanda ka kama abin nan matasa waɗanda ba su yi aure ba, ciwon baya ne. In ka ga yaro da shi, to ba sai an kai shi asibiti ba, a yi mai aure, ciwon zai warware. Kai shi asibiti bai maganin ciwon, sai dai shi sauƙi ne. To duka irin waɗannan kamata ya yi ku kula da irin wannan. Wani kowa ya dibi yara ne wanda aka ga yana iya haukacewa in ba a yi mai aure ba, to ka a bari ya haukace, ka a bari ya haukace, a yi mai aure. Na fito daga gidana wata rana, zan je inda naka tafsiri bayan la'asar ran Juma'a. Kawai wani matashi ya zabura ya shige mota, ya ce wallahi mota mota. Aka ce, ya ce wallahi kowa bai san da mota. Ni kuma ina sauri zan je wajen wa'azi da la'asar. Sai ni ce to shikenan, ku bar shi, masu shiga ku shiga mota mu tai. Mun ka tai wajen wa'azi, mun ka ya ga na sauka, direba ya sauka, shi ma sai ya sauko. Sai ni tambayewa uba ne, sai ya faɗa. Ni ce a kira uba ne. An ka kiro shi, sai a wata hauka ya kai mana shi ya ce ai wacce ita ce tana so. Hala shi ya ce, sai ni ce to na gane abin da na karanto. Da uba ne na tahowa, sai ni gaya mai, ni ce mai ka san wata yarinya wadda ya kabi da? Ya ce ya sani.
Sai ni ba uba ne lokaci ni ce a ta yi mai aure. Tun sannan da aka yi mai aure, yanzu ba wuce shekara guda ba da na gane shi. Ya yana ya mai waje bai da kuɗi. Ya yi hankali, ya warke. To kun ga da a ce ba a yi daidai na karanta wannan littafi na ga wannan ba, kawai sai in ba baba ne shawara ya kai shi kwari a ce a yi ta bashi ba ne kun bai warkewa. Amma da Allah ya taimaka, shi ma uban nashi yana da hali, illa dai abubuwa ne na mutane, Allah bai biye mai auren ba, da ya mai aure shi kenan ya warware. To sha'anin aure magani ne idan abin da yaro yana da irin wannan sha'awa, azumi ya ka kama don kai ya kada kai ne cikin haɗari. Shi azumi, kun ji annabi ya ce wa innahu lahu waja'un, yana da yanke sha'awa. Malamai suka ce to in dai yanke sha'awa ga ita ce an hujja ga wannan hadisi na cewa su yi azumi, to ba azumi ne ba, duk abin da ka yanke sha'awa ana umarni shi. In dai yanke sha'awa aka bida, shi a abin da annabi ka bida nan wurin yanke sha'awa, to a yi azumi. Kuma in mutum bai ya yi azumin bai karye shi ba, to ya sha maganin da ka yanke sha'awa. Shi na da waɗanda duk muka kawo ga wannan, ina gaya muku cewa abin da kun ka iske ga uwayenku da kakanninku kanwa, uwayenku da kakanninku duk kun iske su da kanwa. Gidan kowa ya akwai tsohuwa, akwai kanwa. In dai akwai tsohuwa mace ciki, akwai kanwa. A yi tuwon kanwa, a yi kunun kanwa, a jika kanwa a sha. Shi yasa kun ga mutanen Dori akwai ƙarfi gare su, saboda kanwa ƙarfafa jiki, sandare jiki ta kai shi ƙarfi. Shi yasa ku gani har yanzu ba a cimma ba ƙauyen daji, ba ƙauyen daji har yanzu ba a cin mai da ƙarfi. Saboda me? Suna tuwon kanwa, suna kunun kanwa har yanzu. To sai mutum ya samu abin nan a sa'i 2 na kanwa, sai ya sau ya jabi na gida. Ka samu kamar kwana 3 kullum ka sha kohi guda da safe, guda da marice. In sha'awa ta yanke da sai ka bari, don ciwo na a ciwo in dai ba guda guda ba, mai yawan ciwo in dai ba guda guda na ba, mai yawan ciwo ya ka sha magani kwana 3 ana jin sauƙi ne. To sai ka sha kanwa kwana 3, kana ci abinci, ka sha kanwa, ka sha daɗin ka, shikenan da kaji ka samu sauƙi da sai a batta kuma kwana 2. To Allah ya gafarta mana. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku bayan Allah wa'anda suka yi imani, kutiba alaikum siyamu, an wajabta muku ɗauka azumin Ramadana. Sauran azumi ba farilla ne kamar Ramadana ba, shi Ramadana ne an farlanta muku shi. Wannan Ramadanan gada muke ciki ne, to Allah ya farlanta shi ga masu imani. Aka wajabta shi, aka farlanta shi ga al'ummar da sun kauce gabanin ku, min al'umami, na al'umma, wal anbiya, da annabawa, min ladun Adam, tun daga zamanin annabi Adam, ila ahadikum, har zuwa lokacin gana ku. Duka kowace al'umma tana da azumi na Ramadana kowace shekara, saboda alheri ne. Babu al'ummar da tun daga annabi Adam babu al'ummar da ba a wajabta ma azumi ba, saboda alheri ne. La'allakum tattaquna ma'asi, don ku kare kanku daga sabo, saboda shi azumi yana kare mutum daga sabo. Fa innahu yakassiru sha'awa, yana kalle sha'awa, allati hiya mabda'uha, wanda ita ce a farkon sabo, ita ce ka sa sabo, ita sha'awa ita ad dalilin da ka sa a yi sabo. To ku ɗauki azumi don ya kare ku daga wannan sha'awa, ya rage muku sha'awa don ku rage sabo. Kuma shi azumin Ramadana ayyaman ma'dudati.
أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين، فمن
Kullum na aka yi ne ba, shi wata guda gare shi. Ayyama, wato kwanuka, nusiba bisiyami, wato an wajabta muku abin nan, kutiba alaikum siyamu ayyaman, an wajabta muku ɗauka azumin Ramadana wasu 'yan kwanuka. Aw ko kuma ana nuhi sumu, ay yasumuna miqdar, wato ayyam, yasumuna ayyama, wato suna azumin wasu 'yan kwanuka ma'adudatin kidayayyu, ai qala'ila, wato 'yan kaɗan, aw mu'aqqatatu, ko masu lokaci, bi adadin ma'lumin, kuma masu adadi sananne. Wa hiya Ramadan, shine azumin Ramadan, kama sayati, kama wanda zai zo ba da dadewa ba. Wa qallalahu, ya karanta shi, ya ce ayyaman ma'dudatin, sai ya karanta shi bai wuce wata guda ba, tashilan alal mukallafin, don sauƙaƙawa ga waɗanda aka dora ma azumin. Wa man kana minkum, wanda ya zama cikin hina shuhudihi, sadda watan Ramadana, sadda ya halarci watan Ramadana, to wanda ya zama lokacin Ramadana maridan, bai da lahiya, aw ala safari, ko kuma yana kan tahiya zai na anguwa, ai musafira, yana matahi, safar ƙasar, tahiyar da shari'a ta halitta mai yin ƙasar ga dukkan ma abin nan ruwayoyin malamai. Wasu malamai da tsawo ake yin ƙasar wajensu, wasu da abin nan tahiya yan kaɗan aka yi ƙasar wajensu. To duk dai tahiyar da ta halitta a yi ƙasar gare ta. Wa ajhadu sawmu fil halayn, kuma cikin halin ga guda biyu, na rashin lahiya da na tahiya, azumi na bashi wahala ƙwarai, to ya aji. Fa iddatu, ya kidaya, ai fa alaihi iddatu ma afdara, wajibi gare ya kidaya abin da ya ci, kwanukan nan da ya ci abinci cikin su, ya kidaya su, sai ka rubuta. Ran da duk baka ɗauka ba, sai ka rubuta min ayyami, sai ya ranka. Fa iddatu, wato ya ranka su, ya kidaya su, ya ranka min ayyamin ukhra, daga wasu kwanuka, ya sumuha badalaha. In kwana biyu na an bai ba, to in azumin Ramadana ya wuce, ya kidaya wasu kwanaki ya yi. Amma dai abin da naka so ku lura da shi, ba kai ne kawai za ka yi ma kanka hukunci ka aje azumi ba, ko mallami kake, tai asibiti. Ka tai asibiti ka samu likita musulmi, ka yi shawara da shi cewa ga irin rashin lahiyar da aka gare ka, sai shi ma tambayoyi ne, shi ko na karatu ne da ya yi. In yi ma tambayoyi ka ba shi ansa, shi ko sai shi baka ansa akan tambayoyinka. To in ka tai inda yake, ya ce irin wanda ka yi bayani, azumi ba shi yiwa da wannan rashin lahiya da ka faɗa, ba shi yiwa. Ka koda ka ga kana iyawa, amma shi ya san akwai ga karatun da yiwu akwai haɗarin da zai iya biyo maka baya in ka ci gaba da yin azumin, ya ce ka aji, to kakkai mai taurin kai. Ce tau cewa an kai fasalu ahalar dhikri in kuntum la ta'lamun. To ka tambayi ahalar dhikri sun baka fatawa, kakka ce wato ka saurare su, abin da duk baka sani ba, ba shiga waɗanda sun ka sani su yi fatawa gare. Ba kai ka zuwa ba ka ce kai wallahi na ji wahala ga azumin nan, ai ni ci abinci. Ba a baka wannan dama ba, zuwa ka kai wajen masana, su za su baka dama. Kai ba masani na ba, yana yiwa wannan wahala da ka jiya minti 5 wucewa za ta yi zuwa a jima ka ci kauce da azumin ka, baka san wannan matsala ba. Likita ya sani, ka tai wajen wanda ya sani kawai. Shi yasa ni yanzu in za ka tambayi rashin lahiya ka yana damun ka in kana azumi, ni cewa da kai ɗauka ɗauka kawai. Ni cewa zan yi ka ɗauka kawai. Malam, in ni ɗauka ina gudu in mutu, cikin kan mutu kana azumi babu komi. Duk wanda an ka kashe yana ɗauke da azumi zai samu aljanna. Ni ka ji bata wanda zai ba, dan ita na sani, shi hadisin da karanta. Ban san abin da ya sha ɓangarorin jikin mutum ba, wanda likita ya san wannan. To kuma Allah ya ba kowane mai haƙƙi haƙƙi ne, ya ce a tambaye shi, ka ce ka tambaye shi. Kamar tambaye wanda bai sani ba shi ma fatawa ga abin da ba gehe ne ba. Allah ya taimake mu. Wa alal ladina yutiqunahu, amma su ko akwai waɗanda suna iya azumin amma da wahala ƙwarai. Yaf'alunahu bi mushaqqatin, suna iya yi ne amma da wahala ƙwarai. Kal hamili, kamar mace mai ciki, in ta ɗauki azumi ya zan tana samun wahala wajen azumin. Wal murdi'i, da mace mai ba da nono, In ta ɗauki azumi tana samun wahala, domin nonon tana jariri ka tsutsa, amma ita ko babu abin da ta kasawa ya mai madadin nonon. Da haka in ta ɗauka akwai wahala. Ƙur'ani ya ce to tun da akwai wahala ta aji azumi. Wadiyatun, ta ba da diya, hiya fiya da'amu miskin, wato ta ba da diya ta abincin miskini, ai kadar ma ya akulu fi yawmi, a ba miskini misalin abin da yaka ci ga yini ne. Wa huwa muddun, shine mudu guda, min galibi kuti albaladi, ga mahirin jaye abincin mutanen gari, li kulli yawmin, kowane yini. Wa bi qira'atin fidiyatu da'am, wato ba maimakon fidiyatun sai fidiyatu da'am, wato bi abin nan bi idafati fidiya, wa hiya lil bayan. Wa kanu mukhayyirina, su masu azumi da wahala amma suna iya, to an ba su zaɓi baina sawm bil mashakka, tsakanin su ɗauki azumin da wahala, wal ibdar wal fidiya, ko su ci abinci su ba da fansa ma alqada'i, kuma su ranka. In wannan da in ta ɗauki azumi tana wahala ƙwarai, to in likita ta wa likita bayani ya ce ta aji, to in ta aji kullum aka kai azumi guda sai ta ba da abincin miskini guda. In an ka gama sallah sai ta ranka azumi. In an ka gama sallah sai ta ranka azumi. Shi na cewa wa abin nan wal fidiya ma alqada, ta ba da fidiya kuma ta yi ranko. Wa mata da wa khairan, wanda ya tadawwi na alheri, bi ziyadati sawm, ya ƙara azumi, wato gairar fardi, wanda ba na farilla ba, wato wanda ya azumin nafila ba na farilla, alladhi kutiba alaikum, wanda aka wajabta muku min siyamin azumi ba, yayi azumi ne dai na tadawwi annafila, na nafila, kama bayyana to sunna, kama wada abin na sunna ta bayyana, wato azumin abin da ba na farilla ba, azumin nafila, yana yin abi ne gurgudun wanda yake iyawa. To fa huwa ay at-tadawwu khairul lahu, to shi riƙa yin azumin nafila alheri na gare shi. Bayan azumin Ramadana ya wuce, azumin nafila tadawwi kenan, khairu abin fa huwa khairul lahu, alheri na ga mai ne. Wa tasumu mubtada khabruhu khairul lakum, ku yi azumin nan ya yi alheri gare ku, min al-ibdali, bisa ga cin abinci, wal fidiya, ku ba da fansa ga wanda ka yi da wahala ne. An ka ce ya ba da fidiya kuma ya yi ranko, to ya ɗauki azumin nan da ya yi fi haƙƙin ladina yutiquna, ga haƙƙin waɗanda ka iyawa. Aw tadawwul wajibi, ko kuma tadawwu'i na wajibi, ku ɗauka ta khairul lakum, yayi gare ku, lima fihi min ƙasar shawa, don abin da a cikin na karewar shawa. Kun ga tadawwu'i na nafila, azumin bana, wayanda ba su da mata, ba farilla na ba amma wajibi na, tadawwu'i na na wajibi, don shi ɗaya ka taimaka ga kare sha'awar yaro. To wannan wajibi na, shi ya kani da at-tadawwu al-wajib, at-tadawwu'i na wajibi, lima fihi min ƙasar shawa, saboda abin da a cikin na karewar sha'awa, kamar wanda hadisi ya gabata. To ku ɗauki azumin nan na nafila, ku ɗauki azumin nan na farilla, ko da da wahala, ya yi muku khairul lakum, ya yi muku alheri, in kuntum ta'lamuna. To in kun kasance kun san annahu khairul lakum, shine alheri gare ku, to fa ba ku aikata shi. In dai kun san alheri na, to ku aikata shi. Wa amma alladhina la yastati'una sawma albatta, amma waɗanda gaba ɗaya su ba su iya azumi, mutum ya kai wani lokaci da bai iya azumi gaba ɗaya da ke barin don tsuwa, saboda shi mutum duk da kuka gani ne a bai rayuwa sai ya ci abinci. To mutum na kai wani lokaci, in ya kai wani lokaci, in ba taimakon Allah ya samu ba, sai ka ga bai iya cin abinci da yawa. To wanda jikin kowa ka buƙata abinci, nashi na da buƙata abinci, to amma shi bai iya ci da yawa, sai ya ci yan lomomi kaɗan, minti 10 zuwa 15 ya koma jin yunwa. Kun ga wannan bai iya azumi albatta, gaba ɗaya bai iya yi ne da kibarin nan zuwa an mara da koko rashin lahiya ga mutum, la yurja bur'u, wanda ba a kwaɗayin warkewa ta yi. Akwai ciruta, likitoci su suka san su, wanda in sun ka kama mutum ba a zaton mutum ya warke. Fala sabila lahu lisawmi, babu yadda za a yi su yi azumi. To irin wayannan, wa yadda bi haqqin wal fidyatu faqat.
Abinda kawai an ka so ga haƙƙinsu, don an ka kai azumi guda su ba da fansa, su ciyar da abinci miskini guda don aka kai azumi guda. Shi an ka dora musu, wayanda da ciwo wanda ba a warkewa. Wasu na amfani da wannan hadisi sai suna cewa mai ciwon suga wai ciwo na bai warkewa. Ciwon suga kamar wanda kuka faɗi ne, ba haka nan yake ba. Kamar ciwon zazzaɓi na, zazzaɓi ana warkewa da shi, sai dai in ya kama kai wa ka sha magani zuwa wata guda ko biyu ko wata shi. To ko suga haka nan yake. Saboda haka ko kana da ciwon suga, ka ɗauki azumi, ka ɗauki azumi, ka ɗauki matakin da ya kamata kuma ka yi azumi, kuma kana iya. Mutane da yawa ga sunan ɗauke da ciwon suga, amma kuma suna azumi. Azumi ya warkar da suga yake yi ai. Azumi warkar da suga yake yi. Don da yawa muna ganin wai, "Malam, ni ban iya azumi." Ni a dalilin ka baka azumi? Ciwon suga gare ni. Maciyaci, don kana ciwon suga ce mutane baka azumi. Ce ba ka cin toto, ciwon suga gare ka baka ci abinci. To in wasu na annan suna irin wannan fatawa su bayyanta. Ciwon suga kamar sauran ciruta na, tun da yawa mun ga masu ciwon suga da yawa a ta asibiti a auna su, a bincika ko ina, a ce ba su da shi. Can wata rana kuma ya koma dawowa. To wannan kamar zazzaɓi na, shi ma haka ne yake. Kamar ciwon ciki na, shi ma haka ne yake. Kamar ciwon ɗan karuwa na, shi ma haka ne yake. Kamar ciwon ƙafafu da ciwon kai, duk haka na su. Saboda kakku wanki da wannan, ku ɗauki azumi. Allah ya gafarta mana. Sun bayyana al-ayyam al-ma'duda, sannan ya bayyana kwanukan nan da ya ce kidayayyu, sai ya bayyana su. Shahru Ramadan.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا